Sannan mutane suna waɗansu fahimta, waɗansu nau'uka na fahimta wanda kuskure ne. Mutum ya ce shi bai layya tun da baya da aure. A ƙasashen mu haka ne, wai gwabro bai layya, wanda wannan kuskure ne. Gwabro bai son shiga aljanna ne? Gwabro bai buƙatar aljanna ne? Yana buƙatar. To mi zai hana ya layya? Kun san irin wannan jahilcin akwai shi da yawa cikin matsaloli da yawa. Duk da yake yanzu alhamdulillah ana ta ganewa. Da ko sallah wani bai sallah sai ce sai ya yi aure. In mace ce ba ta fara sallah sai ta yi aure. In mace ce ba ta fara ruhe jiki ta sa sutura sai ta yi mai, sai ta yi aure. Shi yasa a da na daga cikin bambancin da za ka gane mace mai aure da marar aure, in ka ga mace da lullubi sai a ce mata aure ce, ko ba haka ba ne? Kaga wannan jahilci ne. Da haka matasa ku ji tsoron Allah. Abun ban haushin, mutum zai cire kuɗi ya ma budurwar shi kayan sallah, amma ya ƙi sayan ragon layya. Wadda waccan da kake ma kyauta, in an ci sa'a ka aure ta daga baya, fa biha wa ni'mat, ka ji sa'a. Amma idan baka biyu babu za ka yi ko uku babu ma, kai ba kai layya ba, kuɗin ka ba tsaya gare ka ba, kun baka samu aurenta ba. An fahimci wannan? Kuma yadda kaga gayu sun yi damuwa da sayan kaya masu tsada, daga tsakanin takalmi da riguna da hula da agogo, mutum ya ci wajen jikka 200 ko 150 ko jikka 100, amma kun bai sayan ragon layya. Sai dai ya zauna ya yi harɗe, ya zaman tahiya, yana jiran tsohi su yi suya a cikin gida a kamishi, kuma yana da ikon ya saya. Wanda wannan kuskure ne, wannan kuskure.